Labari akan mai gida da iyalansa guda biyu yana faraha da jin daɗi, a tunaninsa babu wata matsala a tsakaninsu. A zahiri tana nuna ma amaryarta ƙauna, yayin da kuma a baɗini bakin zuciya ne da ita. Ya abin zai kasance ne? Ku biya mu a cikin shirin Falalar Ayoyin Qur'ani.
Ya bakin aljani su gundu. Barka da zuwa, barkan ku da zuwa.
Zinatuwa, me kike buƙata a gare ni? Na ga kin taso da ni daga bangon duniya, me kike so a gare ni?
Ina so ka taimake ni akan wani lamari ne.
Faɗa mun ko menene ne kuma zan miki shi.
Kishiyata nake so a lalata wa cikin da take ɗauke da shi.
Shin wannan cikin zai lalace ko ba zai lalace ba, yayin da ta tura mata bakin aljani da kuma fatalwa da ita karan kanta a cikin cikin wannan baiwar Allah? Ku biya ba cikin shirin Falalar Ayoyin
Qur'ani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Akramakallahu, ina fa lafiya. Ka san iyalina tana da juna.
Gaskiya wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Mu je in ganta, amma jirani ina zuwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض.
Kai malam, saurara.
Au, ke ma ɗin?
Ina mai gargaɗinka da ka cire hannunka cikin wannan al'amarin.
Ke kuma asuwa?
Na gaya maka dai.
Aikin banza, aikin wofi. Na ga ire-iren ku da ina nan yana jiran ku.
Sarawa da bada umarni M Sadis kan shayar. A inda za ku kalla wannan shirin, za ku same shi ne akan YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Art TV 2020. Yana nan tafe.